Gata nan gata nan ku. Labarin Lami uwar gulma, gata nan gata nan ku. A ƙauyen Maraba mai zaman lafiya, akwai wata mata mai suna Lami. An san Lami da abu ɗaya, ta fi son gulma. Kullum da safe bayan ta gama ayyukanta, sai ta zauna da sauran mata a dandalin ƙauyen, bakinta ya riƙa gulma kamar kogi. Kullum tana da abin da za ta ce game da kowa, ko gaskiya ne ko a'a. Wata rana Lami tana dawowa daga kasuwa, sai ta ga maƙwabcinta Ado yana raɗa da basaraken ƙauyen. Dukansu sun yi kusa da juna kuma suna magana a hankali. Lami ta so ta ji abin da suke cewa, amma ba ta ji ba, sai ta yanke shawarar zuwa ta tara mutane domin ta faɗa musu abin da ta gani. Lami ta garzaya filin ƙauyen tana son ta gaya wa kowa abin da ta gani. Da Lami ta isa dandali, sai ta tara mata a kusa da ita. "Kun ji abin da na gani yanzu kuwa?" Ta fara lumshe ido cike da tashin hankali. Matan suka jingina a ciki suna son jin labarin. "Na ga Ado yana magana da sarki, kuma sun yi magana a hankali. Ina ganin Ado yana cikin babban matsala. Lallai ya yi mugun abu," Lami ta faɗa. Matan suka yi mamakin me zai iya yi. Lami ba ta tsaya iya nan ba. "Wataƙila ya saci wani abu ko ya yi wata ƙarya ga kowa. Na ji cewa yana yin wani abin ban mamaki a kwanan nan wanda ya sa labarin ya fi girma." Ba da jimawa ba duk ƙauyen suna ta maganar Ado. Duk inda ya dosa mutane suna ta raɗa a bayansa. Suka guje shi suka yi masa kallon banza. Ado ya lura cewa wani abu ba daidai ba ne ba, amma bai san dalili ba. Nan da nan sai jita-jita ta bazu. Nan da nan kowa ya gaskata cewa Ado mugun mutum ne. Wasu ma sun daina yi masa magana. Wata rana Ado ya je rijiya domin ɗiban ruwa, amma da isa wurin sai sauran mutanen wurin suka ƙaurace masa. Suka yi ta raɗa suna nuna shi. Hakan ya sa Ado ya ji kaɗaici. Ado bai gane dalilin da ya sa kowa yake yi masa hakan ba. Ya kasance mai kirki da taimakon koyaushe, bai taɓa satar komai ko ya yi wa wani ƙarya ba. Amma yanzu saboda tsegumin da Lami take yi, duk ƙauyen sun zaci mutumin banza ne. Sarkin ƙauyen ya lura da abin da ke faruwa, kuma ya yanke shawarar yin wani abu. Ya tara mutanen ƙauyen a dandalin ƙauyen, ya ce kowa ya zo har da Lami. Da kowa ya taru, sai sarki ya miƙe ya yi magana. "Na ji jita-jita da yawa game da Ado, amma ina son in gaya muku gaskiya." Mutanen gari sun yi sauraro sosai, suna son jin abin da sarki zai faɗa. "Ranar nan Ado ya zo wurina saboda yana son ya taimaka wa ƙauyen nan," in ji sarki. "Ya kasance yana tara kuɗi domin siyan kayayyakin aikin noma. Ya so ya tabbatar kowa ya sami isasshen abinci, musamman a lokacin rani. Shi ya sa muka yi magana da gaske." Mutanen garin sun yi mamaki, duk sun yarda da tsegumin Lami. Amma yanzu sun gane sun yi kuskure. Sarki ya juya ya kalli Lami ya ce, "Maganarki sun yi illa Lami, saboda tsegumin da kike yi, an zalunci Ado duk da cewa yana neman taimakon." Lami ta ji kunya, ta gane babban bakinta ya jawo matsala. Ta yi ta yaɗa labari ba tare da sanin gaskiya ba, kuma yanzu kowa ya sani. Bayan an gama taro, Lami ta koma gida tana tunanin abin da sarki ya faɗa. Ta ji mugun abin da ta yi wa Ado. Washegari ta je gidan shi ta ba shi haƙuri. Lami ta ce, "Ado, ka yi haƙuri da ƙaryar da na yi maka. Ban san gaskiya ba, kuma bai kamata in faɗi wannan abubuwan ba. Don Allah ka yafe ni." Ado ya kalli Lami ya ga ta yi nadama. Murmushi ya yi yana cewa, "Na yafe miki Lami, amma ki tuna kalmomi suna da ƙarfi, suna iya cutar da mutane. Don haka yana da muhimmanci ki yi hankali da abin da kike faɗa." Lami ta gyaɗa kai tana fahimtar darasin. Tun daga wannan rana ta canza halinta, ta daina gulma, maimakon haka sai ta yi magana mai kyau da gaske. Mutanen ƙauyen sun lura da canjin da Lami ta samu, suka sake amincewa da ita. Da shigewar lokaci, Lami ta canja daga uwar gulma, sai dai ta yi amfani da hikimarta da kalamanta wajen haɗa mutane maimakon ta raba. Saƙon da labarin yake so a koya: ku kula da maganarku, domin da zarar an faɗa ba za a iya mayar da su ba. Koyaushe ku faɗi gaskiya kuma ku kyautata wa wasu. Idan kun ji daɗin wannan labarin, za ku iya yin tatsuniyoyi masu ƙayatarwa ta hanyar kar ku manta da yin subscribe don ƙarin labarai masu koyar da darussa masu muhimmanci.